Da Allah, mai ɗakin nan na nan?
Eh, yana nan.
Ok. Ya na kalla to ka fito waje ka zauna?
Budurwar ce ta zo na ɗan basu waje.
Budurwar shi kuma?
Eh.
To ni kuma fa?
Eh?
To amma kai dai munafiki ne wallahi.
Na me?
Ta ya za a yi mace ta zo gurin shi ka bashi guri ka fito ka zauna a nan gurin?
To shi da ɗakin shi muna zaune budurwa ta zo. Sai ce in ɗan basu waje, zan ce a'a ne?
Amma dai da ku ake haɗa baki ake cin amana, to ni kuma wace ce a gurin shi? Ni ma fa budurwar shi ne.
To ni ban sani ba tunda dai ni ban taɓa ganin ki ba sai yau.
Wallahi in ba dan ina tsoron shi ba ko da na shiga na musu tashin hankali, na rantse da Allah.
Haba. To sai ki haƙuri, sai ki jira ke ma.
Da Allah tun ƙarfe nawa ka fito ka zauna a nan?
Tun ƙarfe 6.
Shi ne har ƙarfe 10 na dare?
Wallahi.
Ina zuwa yake kori na. Ina zuwa yake kora na.
Wannan fa 'yan makarantar ce da littafi ta zo, ina ga assignment ce.
Ƙarya ne, ba wani assignment. In assignment ne ai zaka zauna a ciki kai ma. Tunda dai in ana karatun ba wai tattaunawa ake akan tattalin arzikin ƙasa ba ko? Bare a ce kai munafiki ne zaka kwashe shi.
Eh to ai na ga ta zo da littattafai ne, ya ce classmate ɗin shi.
Da Allah shiga ka ce ka dawo.
A'a, na dawo me?
Ka dawo mana, ka gaji da zama a waje.
Ke da kike budurwar shi ki shiga mana.
Ah, masifaffe ne kawai, bala'a'e ne. Allah kawai ya sassaka ni ya isar ni.
To ya ni kin burge ni, mu gyaro ta mana.
Dawa.
Da ni da ke. Ke, tsaya mana.
Sannu dai malam.
Yauwa sannu.
Kai kaɗai kake zaune a nan ba ko ɗan abun taɓawa?
To wallahi ai yanzu yanayin garin ne sai a hankali.
Wai baka da budurwa ne da ka zauna a nan shiru unguwa?
To, ke wa ke ta budurwa yanzu, mata ai mayaudara ne.
A'a, kar ka haɗa muka mana kuɗin goro. Me ya faru kuma, ɗan ban labari?
Wallahi Kaltum ta yaudare ni.
Kaltum ta yaudare ka? Da yanzu Kaltum ba ta yaudare ka ba ai ka ga da ban same ka ba ne.
Ke dai kawai ki bari har yanzu. Amma ba komai, rayuwa ce.
To kai ma kana jin sunan Kaltum ai ka ji sunan mayaudara. Ai yaudara kan a jininsu yake daga jin sunan nan.
Na rantse da Allah ko shekarar mu 4 muna soyayya da ita. Sati 2 suka haɗu da wani har an yi auren. Dan ya sai ma iyayenta gida ya kai su Makka.
Kai kuma yanzu ka yi magana ƙwaya mana, magana shashanci. Wai din ya siya iyayenta gida. Ba dan ba ne ta burge ni.
Eh?
Wallahi mu ƙungiyar mata muna alfahari da ita.
Mayaudariya?
Ku ji maganar shashanci, wai dan ya siya iyayenta gida ya kai Saudiya. Ai mata aure shi wani ce sai kai sai na tsine mata albarka ko ni ne.
Yanzu fi sabilillahi duk yaudaran shekarar mu 4 fa muna soyayya fa.
To in shekara 10 me ka taɓa tsinana mata a shekara 4 nan, waya sau nawa ka canza mata?
Wani 'yan kalamai ne bana mata.
To kaga yanzu sai ka ci kalamanka ka ƙoshi. Kaltum kan ta riga da ta yi gidan masu.
Shekaran jiya aka yi auren. Shi yasa kullum nake zuwa in zauna a nan cikin dare ni kaɗai ina kuka da kaɗaici.
To wala Kaltum kan kakka dinga kukawa, tana can tana shan AC da kaji da yogurt. Wallahi Allah ya hutar ta. Kai Allah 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 ne. Ya dubi wahalar da za ta sha a gidanka ya fito mata da wani mijin.
Da Allah malama tashi ki tafi ki bani waje.
Da an gaya ma gaskiya?
Ni bari in baki waje.
A sauka lafiya, mu Allah ya haɗa mu da irin na Kaltum.
Eh?
Mm.